Hukuncin wato saidul bahri da kammalallen hukuncin saidul barri din ma. Ya ayyuhal ladina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mislu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum hadiyan baligal ka'bati aw kafaratun ta'amu masakin aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa wa bala amrihi afallahu amma salafa wa man ada fayantakimu Allahu minhu wallahu azizun dhuntiqam. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Wannan hukuncin ma guda biyu su ma ba inda zaka same su sai anan. Matsalan bahira da sa'iba da wasila da ham, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Shi ma sai a cikin wannan suran kadai zaka same su. To haka dai a shahadan wasiya da hukuncin azan, duk da akwai a cikin suratul juma'a, amma wancan azan ne na juma'a, ba azan na sauran ranaku ba. Amma sauran azan na sauran ranaku a to babu sai a cikin wannan suran, wa idza nadaytum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba. To haka yasa wannan suran dai ta ƙunshi a hukunce-hukunce da dama waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya mana umarni da kiyaye su. Waɗannan yasa aka fara kuma da umarni da ruko da wannan alƙawurran da wannan watan mu'amaloli da suke shiga tsakanin mutane. Allah subhanahu wataala yake faɗa mana, bismillah, ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, aufu bil uqud, ku cika alƙawurra na wato abubuwan da suka kuka ƙulla tsakaninku. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. An halatta maku naman dabbobin gida illa ma yutla alaikum, sai dai abinda ake karanta maku, watan alkur'ani yake karanta maku ko sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta maku. Ghayra muhillis saidi wa antum hurum, a ba tare da koko ba a yadda ku yi farauta alhali kuna cikin ihram ba, wato sawa'un kuna cikin ihram ko na waje ko sawa'un kuna cikin ihram na tufafi, wato kuna na lokaci, wato ba tare da ko ba a halatta maku yin farauta kuna cikin ihrami na hajji ba. Allah subhanahu wataala yana hukunta abin da ya so. Wato wannan ayan, ya ayyuhal ladina amanu aufu bil uqud, malamai suka ce dalilin da ya sa aka fara suran a haka, saboda a suratul nisa'i an zo da uqud da dama, watan abubuwa na alkawari na zamantakewa masu yawa, akadin wasiya, akadin aure, akadin gasu nan dai uqud da yawa. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ce to wannan uqud din ku cika su. Idan aka ce aqd, malamai suna cewa wannan sashin ayar, an ce wata rana wani babban filosof, babban masani, ana jingina maganar da Ibn Sina, ana jinginawa da waninsa, filosof da masanin falsafa, an taɓa sa shi a ɗaki aka ce mashi ko zai iya gwada ya kawo wani sashi na Alƙur'ani, wata magana wanda zai kama da wani sashin Alƙur'ani. Ya shiga ɗaki kwana ɗaya, kwana biyu, ya fito ya ce a buɗe shi, ya ce ba mai yiwuwa ba ne, ya ce kawai Ƙur'ani sai dai Allah. Aka ce me yasa? Ya ce kawai ya da ya buɗe sai ya buɗo Suratul Ma'ida, sai ya buɗo wannan ayan: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum inna Allaha yahkumu ma yurid. Sai ya ga aya ɗaya, Allah subhanahu wataala ya yi umarni, ya ba da labari, ya tsarkake kanshi, ya zarce hukunci, wato abubuwa da yawa wanda ba su saba haɗuwa ba sai dai a maganan Allah subhanahu wataala makalicci shi kaɗai. To al-uqud ɗin nan aka ce al-aqd shi kaɗai, aufu bil uqud shi kaɗai, wannan maganan aufu bil uqud, to za a iya cewa shi kaɗai kawai a ce Allah ya iyakan abin da ya ce ma mutane aufu bil uqud, to shi kaɗai ya warware fiye da 2/3 abin da ɗan adam ke buƙata na mu'amala tsakaninsa da ɗan uwansa ɗan adam. Kawai da abin da kaɗai Allah ya sauke ma bawa, aufu bil uqud. Menene uqud? Watan duk wani abu wanda za ka yi ka ƙulla kai da wani. Ko da yake malamai suka ce bai ma tsaya nan ba, domin akadi za a iya ƙulla shi da Allah, ana kiran shi aƙida tsakanin bawa da Allah ko? Ganin Allah tun a alamun zarri yake alkawari da bayi, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To akadi kala kala ne. To Allah subhanahu wataala ya ce ku cika alkawarin akadinku idan kun yi. Akwai akadi duk wata mu'amala kamar yadda muka sani, kamar kasuwanci da dangoginsa nau'i ne na akadi ko? Wane da wane za su kulla wata mu'amala, to ka cika alkawari, aufu bil uqud. Akwai kuma akadi na mukarama, ana kiran wancan uqud na mukayasa. Akwai akadi na mukarama, watan abin da za a kulla na zamantakewa ko na mu'amala ba a gina shi akan kasuwanci ko dangin kasuwanci na kowa yana son sai ya sami abin da ya fi yawa ba, shine kaman aure da sauran makamantansu. Kaga shi ma wannan akadi ne ko wanda ake ginawa akan karamci. Aure alkawari ne, akadi ne ake ɗaurawa. Saboda haka zaka samu dukkan mu'amalan ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam kila yana nan a cikin wannan aufu bil uqud ɗin. To kuma bai tsaya a cikin alkawarin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam ba, ya haɗa kamar yadda nace har da alkawarin bawa tsakanin shi da Allah ma. Alƙawura ga sunan da dama na Allah subhanahu wataala yana gaya mana mawafik ɗin shi da yi da bayi tun ma kafin a zo wannan duniya, tun a aljanna, tun kafin ya sauke Annabi Adamu alaihi salam, alkawarinsa da manzanni da sauransu, duka wannan yana cikin uku. Sannan alkawarin mutum tsakaninsa da manzannin Allah shi ma yana cikin uqud wanda Allah subhanahu wataala yake umurni da wafa'insa. Sannan alkawarin mutum tsakaninsa da kanshi ma shi ma akadi ne. Shi an kira abin nazar ko yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Yufuna bin nadri, wato masu cika a nazar idan sun yi, masu cika alkawari. Ka yi wa Allah alkawari in Allah ya baka kaza za ka yi kaza, ko ka yi wa Allah alkawari za ka riƙa ibada kala kaza, wannan ma nau'in akadi ne. Duk da yake tsakaninka da kanka ne ta wata fuska tsakaninka da Allah, to amma wajibi ne shi ma Allah subhanahu wataala ya tilasta maka cika wannan akadin idan ka yi shi. Ana kiran shi nazar. Zai yi akadi ya zama tsakaninka da 'yan uwanka musulmi ko mutane ko wasunka, kai har da akadin da ke tsakaninka da waɗanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wataala yana maka umarni da alkawarin da ke tsakaninka da waɗanda ba musulmi ba, shi ma Allah yana maka umarni ka tabbatar ka cika wannan alkawarin. Ko ga nan muka ce ma za mu karanta wala aminal baital harama, wanda akadi ne tsakani, ko da yake wannan ayan a nan wajen mansuha ce saboda maganan wato hana shigowan mushrikai ɗakin Allah, amma ba yana nufin cewa akadin musulmai da waɗanda ba musulmi ba abin wofintarwa ne. To haka dai wato Kowane irin aqd, kowane irin alkawari, Allah subhanahu wataala yana kiran mu'minai zuwa ga wafa'i zuwa gare shi. Shi kuma anan kar mu manta, shi mu'mini shi yewa Allah subhanahu wataala alkawarin imani, ya yadda ya karɓi Allah shi da kansa, ya karɓi musulunci. To tunda ya karɓi musulunci, duk abin da zai zo bayan nan kaman iltizamat ne, watan abubuwan da suke biyo bayan abin da ya riga ya karɓa ne. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. Allah subhanahu wataala ya ce an halatta maku bahimatul an'am. Bahimatul an'am, kamar yadda muka sani, su ne dabbobi dai na gida wanda suke cin ciyawa ko awaki, shanu, raƙuma. To Allah subhanahu wataala ce ya halatta mana waɗannan, sai dai abin da yake ambatan mana. A nan wajen sai dai abin da yake ambatan mana, wato su ne abin da za a ambata a aya ta gaba. Hurrimat alaikum maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubi ala nusubi. A waɗannan, domin wa an tastaqsimu bil azlami, malamai sun yi saɓani, shin ana nufin duba ne ko ana nufin wani nau'in rabon nama ne, kamar yadda za mu gani insha Allah. So ala kulli halin, banda waɗannan wanda aka ambatan maku ɗin, wannan malamai sun yi maganganu da yawa a kai. Yana da alaka da wata mas'ala da ake cewa ta'khirul bayani ila waqti alhajati, wanda yake dai masail ne na ƙarƙashin mas'alan at-taklif bima la yuta, wato shin za a jinkirta bayani har zuwa lokacin da aka buƙaci ambace shi? Domin anan Allah ya ce illa ma yutla alaikum, alhali kuma ba a riga an ambatan ba. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum, sai dai abin da ake karanta muku. To menene ake karanta mana alhali ba a riga an karanta mana ba, amma za a karanta mana ne nan gaba? Su ne a karanto mana a gaba. To kuma sannan ba su kaɗai ba, ma yutla ɗin nan yana nuna mana abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya haramta kaman abin da Allah ya haramta ne. Domin illa ma yutla alaikum, duka abin da aka ambata a cikin Alƙur'ani, ba ambaci wasu nau'o'in abubuwan da suke su ma haramtattu ba, waɗanda hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar hadisin Muslim ko na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta kullu dhinabin min as-sibai ko duka abin da yake farautar nama, abin da yake farautar nama daga namun jeji, wanda yake da ƙafafu masu irin farata ake cewa ko menene, to duka irin waɗannan Allah subhanahu wataala, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta su, ba su cikin yutla na Alqur'ani, amma suna cikin yutla na hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Kada ku halatta farauta, wato kada ku yi farauta, ku farauci naman jeji, wa antum hurum. A nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana wato muhimmancin ibadan tajarrudi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da bayi suka yi tajarrudi da Allah, wato za a tafi aikin haji kenan, aka cire tufafi aka sa libasul ihram, sai aka ce to har dabba ma ya zama cikin aminci daga kai. Mun sani ba dabba ba, har itatuwa ma ko? Har dabba ya zama yana cikin aminci, ko ya yake ba za ka farauce shi ba, saboda a ba mutane na muzaj na yanda Allah subhanahu wata'ala yake so ɗan adam ya rayu da ɗan uwansa ɗan adam. Farautan kuma naman jeji daga baya da za ka zo ka yi wannan kuma maganan tadafu'ul masalih ne. Wato in ba a cikin wannan yanayin, maganan tadafu'ul masalih ne, wato maslaha ta cewa kai ɗan adam kana da karamci a wajen Allah, don haka Allah subhanahu wata'ala yana son kai ka sami abin da za ka ci daga wannan naman saboda ka rayu. To shi kuma wannan wata matsala ce daban wadda ita ma za mu zo kanta insha Allah. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. To wannan ayar tana da magana da yawa a ƙarƙashin ta ita ma. Ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'air Allah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku halatta sha'air ɗin Allah, watan abubuwan da Allah ya girmama ya ɗaukaka ɗin nan, abubuwan da Allah ya kira sha'air. Ko da yake malamai suka ce a nan an ce la tuhillu, kada ku halatta, amma abin da ake nufi dai kada ku saba, domin a cikin sha'air ɗin akwai wanda Allah haramta su yayi, kamar walbudna, walbudna ja'alnaha min sha'airillahi lakum. Kaga wannan haramtawa aka yi, amma akwai wanda kuma shi kuma haramtawa ne, kawai misali alhalq ko kaga shi kuma haramtawa ne. Saboda haka shi inda shi ne sai a ce la tuharrimu. Saboda haka a cikin sha'air ɗin nan akwai wanda an hana a aikata ne, akwai wanda an wajabta aikatawa ne. Da yake sha'air ɗin ma kala kala ne, akwai wanda wurare ne, wurare ne, kamar almash'arul haram, kaga waje ne. Akwai wanda lokuta ne, kamar al'ashhurul hurum. Akwai wanda zawat ne, kamar albudnan da muka bada misali wal budna. To duka waɗannan dai, to la tuhillu, kada ku kutsawa, kada ku keta sha'air Allah. Idan Allah subhanahu wataala ya aje abu a matsayin wannan sha'ira ce ta Allah, ko menene, baka bukatan kuma ka ce kana jira ka fahimci wato girman wannan abin. Allah subhanahu wataala ya ɗauki sanuwa ya ce wannan min sha'airin lahi. Saboda haka to la tuhillu sha'air Allah, kada a keta huruminta. Wala shahr harama, kada ku keta hurumin watan da yake wata haramtaccen wata. A haramtaccen wata su ne waɗannan watannin guda uku da kuma Rajab wanda yake alfart, a Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajji. Walal hadiya, haka kuma dabban da aka tanade ta dan hadiya, ita ma sha'ira ce. Wata an ce sha'ira shine alama daga alamomin Allah subhanahu wata'ala, wani abu da Allah ya ɗaukaka ya mai da shi alama nashi, domin bayi suna kallon wannan abin suna girmama lamarin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce walal qala'id, kai ko da ma irin abin da ake ɗaurawa a wuyan dabba idan an koro ta don a yanka ta a wajen a matsayin hadaya a wajen aikin haji, to ko wannan kalida ɗin wanda sukan ɗan ɗaura mata kawai ɗan zare ne ko ɗan wani igiya dai haka kawai a ɗaura a wuyanta, don duk wanda ya ganta ya gane wannan dabban, kamar yadda ake ish'ar na dabba ɗin ko a ɗan sari tozonta don a gane cewa wannan dabban an bayar da ita ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko da wannan qala'id ɗin kada ku ihlalinsa. Idan aka ce wannan dabba ce da aka bayar da ita dan Allah, to ka barta an bayar da ita dan Allah, kada ka yi itidayi a kanta, kuma kada ka yanka ta kafin ta isa zuwa ga thumma mahilluha ila albaitil atiq, kafin ta isa zuwa ga mahil ɗinta. Wala amin albaital harama yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Haka kuma kada ku hana mutanen da suka nufo ɗakin Allah. Annan ana nufin kafirai ne, saboda lokacin ba a hana waɗanda ba musulmai zuwa hajji ba. Kada ku hana mutanen da suka zo ɗakin Allah, suka taho za su ɗakin Allah suna neman falala. To amma kuma gashi kafirai kuma an ce yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwanan. To amma kuma ijma'an ana nufin kafirai ne, domin malamai ma a mahallu a sababin nuzul din wannan wajen suna cewa akwai wani mutum ne da ake ce ma wani kafiri ne dai wanda ya zo Makka ya bayyana musulunci. Ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai musulunta, manzan Allah ya, amma dama kafin ya zo sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa wannan mutumin da zai zo ba abin amincewa bane. To amma Akwai bambanci tsakanin mu'amala da mutum da zahirin shari'a da kuma mu'amala da shi da abin da ka sani a kansa. Ina fata an fahimta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yana mu'amala da mutane da zahirin shari'a, me ya aikata, menene bai aikata ba. Baya mu'amala da mutane da abin da ya sani a kansu. Shi yasa munafukai suka zauna cikin aminci, domin yana mu'amala da su da abin da ya bayyana a zahiri kawai. To wannan mutumin ya zo ya yi abin da zai yi, ya cikin dare ya je ya kwashe dabbobin mutanen Madina, ya kora su raƙumansu, ya gudu da su. Suka bi shi ba su same shi ba. To ana nan kawai sai suka gan shi a Makka cikin ihrami bayan sun zo aikin haji, shekaran Hajjatul Wada, sai suka gan shi kawai cikin ihrami. To shi ne suka nemi su nemi haƙƙinsu a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke Ƙur'ani yana karewa kafiri azzalumi, kafiri wanda ya cuci musulmai. Aka sauke Alƙur'ani ana kare mashi haƙƙinsa. Wala aminal baital harama, duk da kai ka san cewa abin da suke yi shirka suka zo yi, amma Allah ya ce duk da haka dai yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Tunda dai su a wajensu, a irin yadda suka fahimci Allah, a irin yadda suke tasawurin Allah, sun zo ne wai suna neman wani falala daga Allah, suna neman yarda, to ku ƙyale su, kada ku yi ta'addanci a kansu. Wa idza halaltum fastadu, amma idan kuka yi tahallul, watan kuka fita daga ihrami, to daga nan shikenan abin da aka haramta maku mu'akkatan, to ba laifi. Watan shi yasa duk in ka ga hani ga'iyi a Qur'ani, kada ku yi abu kaza har zuwa lokaci kaza, daga lokaci kaza za ku iya yi. To malamai suka ce duk inda ka ga wannan, to umarnin ku yi din ba umarni na wajabtawa ba ne, umarni na ibaha ne. Ana nufin to ba laifi za ku iya yi. Wa idza halaltum fastadu, idan kuka yi tahallul za ku iya, ba ku yi. Dan in ba haka ba, in za ka fassara shi a umarni na wajabtawa, to shikenan zai zama dole kowa in ya tahallul kuma sai ya yi farauta. Kaga ba abin da Qur'ani yake nufi ba kenan. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Kada la yajrimannakum yana da ma'ana biyu. Za mu ga la yajrimannakum a gaba da wani ma'ana daban. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala, kaga sai a ce ala Allah. Masanan larabci sun gane abin da yasa na yi wannan waqfa din. Ala Allah ta'dilu. Nan kuma la yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum al masjidil harami an ta'tadu. To saboda nan wajen la yajrimannakum yana nufin la yahmilannakum, kada ya sanya ku, kada kasancewan wai shi bai kyautata mana ba, shi ba shi da kirki, shi maƙiyinmu ne, kada ya sa kuma ku munanta masa, domin kyautatawanku dan Allah kuke yi ba dan shi ba. Tunda dan Allah kuke yi, ko da ya kyautata ko ya munanta, kai wajibinka ne ka kyautata. So haka dan wai sun hana ku shiga ɗakin Ka'aba a wancan shekaran da kuka zo, a shekaran Sulhul Hudaybiyya, to kada yanzu dan kun sami dama shekaran Fathu Makka, domin zai yi shekaran Fathu Makka ake nufi, ko da yake shekaran Fathu Makka ba hajji aka yi ba, zai yi shekaran Hajjatul Wada ne, domin a aya ɗaya, ayar da take gaban wannan ayan, an kawo al-yawma guda biyu. Al-yawma ɗaya yana nufin ranar Fatu Makkata, al-yawma ɗaya yana nufin ranar Hajjatul Wada. Ko al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun, ranar Fathu Makka. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ranar Hajjatul Wada. Aya ɗaya ne, waje ɗaya ne, al-yawma al-yawma aka ce, amma tsakaninsu shekara 2. Saboda haka dole sai mutum ya je wajen malami sannan zai bambance masa wannan wace rana ce, wannan wace rana ce, me yasa aka sanya wannan ranan aka kira ta al-yawma, aka sanya wancan ranan aka kira ta al-yawma. To haka nan wajen an saddukum yawmal Hudaybiya an ta'tadu.
Cewa to tunda sun hana mu dama, to mu ma yanzu mun sami dama, don haka za mu yi maganin su. Maimakon wannan, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koma amintar da wanda suka jibinta da su ma, ba su kansu ba, wanda ya jingina da su ma ya aminta. Ina fatan an fahimta ko? Man dakhala baita Abi Sufyan sara aminan. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa, shi ya hana a shiga Makkan fa a lokacin. Su ne wanda suka hana ɗin, amma yanzu sai ga su lokacin da musulmai suka sami dama a ce an kore su, an raba su daga. To wannan shine musuluncin, ba wai kawai lakabi da sunaye. Sunaye, mun jera sunaye, wannan Abdullahi, wannan Abdulrahman, wannan suna ne kuma lalle musulunci ne. Amma ainihin musulunci, in ana maganan zamantakewa, to ana nufin mu'amalar musulunci ne, ana nufin sifofin musulunci ne. Sunanka na musulunci ba ya da wani ma'ana idan baka ɗauki mu'amalar musulunci ba a cikin maganan zamantakewa tsakaninka da waninka. Ko menene sunanka na Abdullahi zai amfana ko zai rasar ko zai ƙarar? Abin da zai rasar ko zai ƙara shine ɗaukan sifofin musulmi. Abin da zai rasar shine rasar da sifofin musulmi. To waɗannan su ne sifofin musulmi, ‘yan uwa. Saboda haka ba wai kawai mai ta murna cewa ɗan uwanmu musulmi ya ci zaɓe ko a'a, mu musulmi musulmi muke yi, duka abu mai kyau ne. To amma mu ƙara wucewa daga wannan wajen zuwa sauke kuma halayen musulunci a ɗabi'unmu. In ba haka ba, za mu zalunci musulunci ta hanyar da muke zaton muna hidimta wa musulunci, saboda za a riƙa ɗaura wa musulunci laifinmu. Za mu ja a riƙa ɗaura wa musulunci laifinmu, mu yi abu a ce musulunci ne ya yi. To saboda haka dole mu kula da wannan. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya ga juna akan biyayya ga Allah subhanahu wataala, akan tsoron Allah subhanahu wataala. Ku taimaki juna akan biyayya ga Allah, akan ku taimaki juna akan aikin alkhairi. Kar ka taimaki juna akan sharri, kar ka taimaki juna akan mugunta, kar ka taimaki dan uwanka. Shi yasa da aka ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, suka ce ato hadha mazlum fama balu zalim, kaifa nansuruhu? Yace bi kaffihi an zulm. Idan ya zama za ka taimaki juna tsakaninka da musulmi ɗan uwanka wanda ya zalunci, to taimakonka da shi zai zama ta hanyar hana shi zalunci. Wannan akwai bayanai masu yawa ita su ma ƙarƙashin su. In Allah ya yarda mun sami lokaci za mu ƙara bayani. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kada ku yi taimakekeniya akan saban Allah, kada ku yi taimakekeniya akan ta'addanci, akan cutar da wani, kada ku yi tarayya. Mutuna fa duka wannan ana magana ne akan fa wani kafiri wanda ya cuci musulmi, wani kafiri wanda ya cuci musulmai a Madina, suka same shi a nan, a kan shi ne ake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kuma aka ƙara tsoratar da mu a ƙarshe, aka ce ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne. Wai fa duk tsoratar da mu ake yi akan kada mu cutar da wani kafiri wanda ya cutar da mu a baya. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ganewa, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karanta, ya sa muna zama masu jin magana da bin mafi alkhairinsa. Har tambayoyi sun fara zuwa, za mu amsa guda biyu ko uku, duk da ya kamata dai a sami lokaci a duba tukuna, amma dai yawancin tambayoyi na gaggawa ne, don haka kuma ba matsaloli ne masu wahala ba. Wannan ya ce mutum ne me yake wajen me ya fi dacewa wajen mai bin liman sallan tarawih, ya bi shi har shafa'i da wutri ko ya bari daga baya ya yi shafa'i da wutri a gida tunda yana sallah da daddare? In dai ya tabbatar yana sallah da daddare, to ba zai yi shafa'i da wutri ba, zai bi tarawih shikenan. In ya je gida ya ƙare sallolin darensa, to sai ya wutri, sai kuma ya raka a ɗaya wanda za ta zama masa wutri. Amma ko da ya bi liman ɗin shafa'i da wutri, ba komai, ba zai hana shi sallolin darensa ba. Malamai suna da ƙauli biyu a nan wajen. Wasu suka ce to idan haka ya faru, to sai ya ƙara raka'a ɗaya. In ya tashi zai ƙiyamun laili ɗin, sai ya ƙara raka'a ɗaya.
In yi wannan raka'a ɗayan da niyyan ya mai da wuturin shi na ƙarshe raka'a biyu, saboda salatul laili masna masna, ya mai da wuturin shi na ƙarshe raka'a biyu kenan. To shi kenan sai ya ci gaba ya ta raka'a biyu gwargwadon abin da zai iya. In ya gama sai ya ƙara yin wuturi. Wasu ka ce a'a, ba sai ya yi haka ba, kawai ya yi shafa'i gaba ɗaya. Misali, tunda ya riga ya yi tare da liman raka'a 13 misali, to yanzu ya zo yana son ya ƙiyamun laili, to sai ya raka'a 20. In ya raka'a 20, in aka haɗa wanda ya yi tare da liman da wanda ya haɗa yanzu sun zama 33. Har yanzu dai ya yi bacci a wuturi. To amma dai wannan ƙaunin na farko shine ya fi dacewa, saboda ya zama falyakun akhira salatihi witran, ya zama ƙarshen abin da zai yi na sallah a raka'a ɗaya ne. Ya ce da Allah, wace sura ce aka halatta jifan bazawari mazinaci? A Suratul Mansuha. Wannan shararriyar aya ce. A shekhu wa shekhu hatu farjumuhu ma idza zanaya. Wani ya ce idan Allah ya ma mutum arziki da ya gina masallaci da kuma ya ciyar kuma ya ɗauki nauyin scholarship ɗin karatun yara, wanne ya fi muhimmanci? Ya yi duka mana kai kuwa. Sai ya yi duka. Me zai hana shi yin duka inda yana da hali? Shi ba a cewa mutlakan abu kaza ya fi kaza muhimmanci, sai gwargwadon halin da ake ciki. Inda misali an zo wani gari ga waƙi'insu, halin da suke ciki, sai a ce to a wannan yanayin wanne ya fi, to sai a yi hukunci. Amma a haka bai kamata mutum ya saurin hukunci ba, saboda zai yiwu masallaci ya zama shine abin da aka fi buƙata a wannan wajen. Kuma ka san dai masallaci ɗakin Allah ne, sha'ira ne min sha'irillah, alama ce daga alamomin Allah. To bai kamata mu zama muna discouraging mutane daga gina masallaci ba. Shajja'a mutane su sponsoring al'umma, su ɗauki nauyin scholarship, su ba mutane abinci, ba ya da alaƙa da gina masallaci. Da abin da ya kamata su bari ba gina masallaci ba ne, gina gidaje ne na alfahari wanda ba su buƙata, da wato kashe kuɗi a abubuwa da ba a buƙata. Shi ya kamata a ce wanne za a abin da za a bari, ba gina masallaci. Ban san ko an fahimta ba. Gina masallaci, kar a bar gina masallaci, a gina masallaci kuma a inganta masallaci kuma a kyautata amfana da masallaci. Har yanzu muna buƙatar masallatai. Cewa masallatai sun mana yawa ba gaskiya ba ne. Har yanzu muna buƙatar ƙarin masallatai, amma abin da ya mana ƙaranci shine kyautata amfana da masallaci. Masallatanmu nawa ne muka mai da su makarantu? Yaranmu ƙanana na karatu a ciki da safe, matan aure na shiga bayansu, manya na shiga da yamma ana karanta. Ina yawan faɗa wa 'yan uwa, na je Sudan, na je wani masallaci, na manta sunan masallacin, amma masallaci ne kusa da makarantar ɗalibai. Na ga mai masallacin, masallaci ne bai fi wato 1/20 kila na wannan masallacin ba, amma a masallacin ana diploma courses guda 150, diploma programs daban-daban daban-daban 150. Mutum zai sami iya samun certificate 150 a mabambantan disciplines a wannan masallacin. Kuma nan ne makarantar, nan ake komai. Ga azuzuwa nan a sama. Duk lokacin da ba lokacin sallah ba to lokacin karatu ne, sai dai cikin dare in za a huta. Waɗannan masu karatun suna yi, an jima waɗannan suna yi. Ma'ana ana kyautata amfana da masallaci. Wannan shine abin da ya kamata mu shajja a mutanenmu a kai, amma ba cewa a daina ginawa ba. A'a, a gina kuma a kula da su, a kyautata kulawa, ba kulawa ta hanyar kulawa da shimfiɗu da fitilu kaɗai ba, su ma kyautatawa ne muhimmai. To amma ƙari kuma kyautatawa ta hanyar raya su da yin abin da ya wajaba a riƙa yi a cikinsu. Wannan tana tambaya akan mace wanda take cikin jini, wato ba ta da tsarki, za ta iya zuwa ta zauna a masallaci domin sauraron karatu kaɗai ba don ibada ba? A to wato idan ba ta da inda za ta zauna, Sai cikin masallacin, kuma ba nafila za ta yi ba, ba saboda masallaci yana da sharuɗa. To amma in ya zama a matsayin makaranta ne ta zo, to babu laifi. Amma dai da yake kasan akwai bambanci tsakanin hukuncin mai janaba da hukuncin mai jinin haida. Inna haidataki laysat fi yadiki, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa iyalinsa lokacin da ya ce ta miƙo masa wani abu. Na. Allah ya yana tambayan hukuncin mace ta ke ta ratsa mutum yana cikin sallah. Nana Aisha ta tsananta magana akan wannan wanda suka kawo wannan hadisin cewa mace da kare suna karya sallah. Dalilin haka ne ma ta kawo hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, ita tana kwance mu'taridatan baina yadayhi, idan zai yi sujada ya daga kafanta ya yi sujada, in ya taso daga sujada ya mayar mata da kafanta. Ma'ana dai tana ma mu'tarida, ba ma maganan ke ratsawa kawai ba. Wannan ya tambaye menene hukuncin referral bonus a musulunci. Idan abin da na sani na fahimta ne, kamar ka tallata ma wasu wani abu, dalilin wannan tallatawan sai su baka wani abu saboda tallan da kai masu. Ina ganin nau'i ne kawai na dillanci, ina zato, amma in ban fahimta ba ba laifi a ƙara fahimtar da ni sai a amsa daga baya da kyau insha Allah. A wannan neman addu'a ne insha Allah, yana neman addu'a daga 'yan uwa gaba ɗaya. To lokaci ya tafi sosai, za mu haƙura insha Allah, ragowar tambayoyin sai gobe. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.